Littafin Balagaggun Ɗalibai kashi na 20. Shugaba ya ci gaba da faman goga ma wutsiyansa maniyinsa da yake faman zuba saboda wutsiyansa ya yi santsi yadda ya kamata, yadda zai samu ya shiga Ummi yadda ya kamata. Haka ko aka yi sa'a aka yi dace da ya ƙara zura mata wutsiyansa a karo na biyu. Ai kuwa wutsiyansa ya shiga dai ba dai irin shiga wab ɗin nan ba, ya shiga dai ba yabo ba fallasa, ya shiga sosai yadda yake da buƙata. Ita kuma Ummi ba abin da take illa buɗe baki saboda ta ji sabon al'amari a jikinta, ta ji sabon salo a jikinta, ta ji wani sabon kamu. Zura mata wutsiyan nan yayi ya shige ta sosai. Ha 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 ha. Abin da Ummi kenan take faɗa. To mutanen arziki, mutanen kirki, ni naku ɗan Bello ina godiya sosai. Kun san an ce yaba kyauta tukuici. Ina godiya sosai yadda kuke bani haɗin kai, yadda kuke bani haɗin kai maishi. Omo, na kalla subscribers sai ƙaruwa yake sharp sharp. Sannan na kalla abubuwa su ma babu laifi. Sai dai abin da nake da buƙata shine sharing, comment, liking. Dan Allah mutanen arziki, mutane na, a taimaka a yi min kara da wannan abubuwan ɗin. Sharing, liking, comment da dai sauran abubuwan da ya kamata. Na gode sosai mutane na. Ni naku ɗan Bello. Wannan mara jin maganan nan, na gode sosai. Haka shugaba ya ci gaba da faman sarrafa Ummi yadda yake da buƙata. Wutsiyan shi nan ya ƙi cire mata, ko ya ɗan cire ma ya dinga yi mata gwatso, amma ya ƙi. Kawai shi damuwan shi ya danna mata wutsiya kawai a ƙasanta, ya cika mata maranta. Ita kuma Ummi tana jin wutsiyan shugaba har maƙoshinta saboda yadda yake ta faman ƙara manna mata ƙasan shi da kuma ƙasanta. Ya manna ƙasansu, ya mannu waje ɗaya jab. Gaba ɗaya ya ƙi ko ɗan irin zarewa ya ɗan yi mata gwatso ɗin nan ma ya ƙi. Kawai ya manna sosai, ya manna ya riƙe ta. Ita kuma Ummi damuwanta shugaba ya ɗan bata iska, amma ina, jarabansa da sha'awansa sun fi ƙarfinsa. Kasa motsi ya yi wanda za ta ɗan samu da ɗan sarara. Kawai yana tsaye a haka. Asali ma hannunsa ya ɗauka ya ɗora a kan dukiyan fulaninta, wato nonuwanta kenan wanda suka yi tantsa-tantsa. Shi har ga Allah nonuwan Ummin nan ba ƙaramin jani suke yi ba. Haka ya ci gaba da faman latsa mata dukiyan fulaninta nan, yana ta faman matsa mata yana latsawa. Dukiyan fulaninta nan ba dai laushi ba kan, gaskiya ya yi laushi, iya laushi yadda mutum yake da buƙata. Babu wannan irin gululun na cikin a'a, laushi ne. Idan ya matsa dukiyan fulaninta sai hannunsa ya manne saboda yadda yake jin yake shiga, ga laushi ga daɗi. Shugaba ya ce gaskiya Ummi ke ba, ina wayanki? Ta ce gashi nan. Nan shugaba ya ɗauki wayanta ya saka namban shi ya yi flashing ya kalla namban ta. Ya ɗauki wayansa shi ma ya saving ya ce abin da ya sa na ɗauki namban ki, kin san bayan mun bar makaranta ma ya kamata mu haɗu a wani waje saboda yadda kike da buƙatar ɗa namiji kuma ni ma ina so in taimake ki. Ta ce to shugaba na gode sosai, na gode. Haka shugaba ya ci gaba da faman yi mata gwatso yadda yake so. Gwatso yake mata fa fa ha. Shugaba sai da ya mata gwatso iya gwatso, ya mata cin yadda yake da buƙata. Gaskiya Ummi ta karɓi kaya sosai yadda ya kamata. Ta karɓi wutsiyan shugaba yadda yake so. Daga bisani ya cire wutsiyan nasa ya sa a bakinta, ya kamo ƙeyanta ya manna da wutsiyansa ya haɗa. Ta ci gaba da faman tsotson wutsiyansa yadda yake da buƙata. Ta tsotsa sosai iya tsotsa maishi yadda yake so. Daga bisani ya ce to yanzu ya kamata ki koma aji ko saboda kada kowa ya fahimci abin da yake faruwa. Ta ce to shikenan shugaba, babu komai, na gode sosai. Ya ce a kar ki damu, har yanzu mun riga mun zama ɗaya. Tolaji ya nuna mata ta je ta faɗa ta sake ma kanta shaya. Ta yi wanka sosai, wankan ma ƙin barin ta ya ta yi ita kaɗai. Shi ma shiga ya yi bangidan ɗin.
Ya je ya yi mata wanka, ita ma ta masa wanka sosai. Kowa ya ma juna abun da yake da buƙata. A ban gidan ma shugaba goho Ummi ta yi masa, ya zura mata wutsiyansa, ya ci ta sosai yadda yake so, ya mata gwatso sosai iya gwatso. Gaskiya yarinyar nan tana da daɗi sosai yadda ya kamata. Shugaba ya ce shi fa inda dai kwana ya yini yana zura mata wutsiya ba zai gaji ba, saboda yarinyar tana da daɗi yadda ya kamata. Haka suka ƙarasa wankan su, suka yi wankan tsarki. Daga bisani shugaba ya zo ya sallami Ummi ya ce, "To, Allah ya kiyaye hanya ko?" Ta ce, "Amin shugaba, na gode." Ta fita gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi saboda shugaba ya mata abun da take da buƙata. Shi kuma dawowa ya zo ya sa kayansa, ya zauna akan kujeransa, ya zauna ya yi shiru yana ta tunani. Can ya ɗago wayansa sai ya kalla text ɗin sweetinsa, wato yayar sista kenan. Ai irin ta yi a take ya ce, "Ha madam, ya kike?" Ta ce, "Haba shugaba, tun yaushe nake ta kiran ka baka ɗauki wayana ba." Ya ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Na kira ka ya fi so nawa baka duba ba, bai shigo ba ko? Shi ne maka text." Ya ce, "Allah sarki, ina ga matsalar sabis ne." Ta ce, "To dama ina hanya ne." "Kina hanya kuma?" Ta ce, "Ya kaman baka ji daɗin dawowa na?" Ya ce, "A'a, ba haka ba ne, kawai dai na ga baki min bayani ba ne kika taso." Ta ce, "To ba na kira layin ka baya shiga ba." Ya ce, "Ok, yanzu ki kusa isowa?" Ta ce, "Dan iso nan da ko awa 3 hakan nan ko 4." Ya ce, "Ok, ni ma yanzu kenan muka tashi a makaranta nake so in dawo gida." Ta ce, "Ok, to shikenan, ba damuwa shugaba, sai na ƙariso." Ya ce, "Yauwa, to sai kin ƙariso ko?" Nan shugaba suka yi sallama aka tashi makaranta. Ya shiga wannan lafiyayyar motar nasa ne ya buga mata giya, babu inda ya tsaya sai gidansa. Yana shiga ko Ummi, yana shiga ko sista ta yi welcoming nashi, yana wuce mai gadi, yana shigowa falo ta shigo, dama already tana bayan labule. Yana shigowa falo ta yi hugging nasa ta baya, ta ce, "Sannu da dawowa masoyina." Wani sanyi ne ya ratsa zuciyar shugaba. A ransa yana jin daɗin abun da sista ta masa, saboda ya fahimci yanzu fa ta faɗa da shi, tana da buƙatan abubuwan da yake mata yanzu, saboda ta riga ta faɗa da shugaba yadda ya kamata. Ya ce, "Sista, ya kike? Ya gida? Ya kuma kewa?" Ta ce, "To shugaba, ya za a yi, sai a hankali." Ya ce, "To shikenan, yanzu dai na dawo aiko." Ta ce, "Ka dawo, amma kuma kun yi waya da yayata ce?" Ya ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Dama ta kira ni ta ce min wai tana zuwa yanzu haka ma ta taso tun ɗazu, don mun yi waya da ita dai kai awa 1." Ya ce, "Ni kuma kin ga mun yi waya da ita bai wuce minti 30 zuwa 25 ba." Sista ta ce, "Ok, to shikenan." Shugaba ya zaro ido ya ce, "Amma baki ji wani abu ba ne?" Ta ce, "Kamar me kenan?" Ya ce, "Yayarki mana za ta dawo ta katse mana jin daɗin mu." Sista ta ce, "A'a ba, jin daɗin mu yana nan yadda yake. Ai ko dan ta dawo jin daɗin mu ba zai kawo ba, saboda ai ba lallai sai a gidan, ba lallai sai a wannan gidan za mu yi abin da muke so ba. Kana da gidan gona, kana da hotel, sannan kuma ga dare. Haba, ai ka bari. Sannan kuma kar ka manta fa tana zuwa fa koyarwa. Ka gani? Ai muna da hanyar da za mu more junanmu sosai yadda ya kamata. Saboda haka kar ka ma wani sa ma kanka damuwa." Shugaba tana magana kawai shi kallon ta yake, saboda yadda take tsara musu yadda za su more, su raƙashe, su wawwataya, kawai yana ta kallon ta ne. Ya ce, "Kai, gaskiya sista, gaskiya kanki akwai kawo wuta sosai yadda ya kamata." Ta ce, "Shugaba kenan, ai duk abin da nake yi a wajenka na koya, saboda duk wani basira na kai ne ka koya mini." Ya ce, "Kai, banda zugi dai." Ta ce, "Ba haka ba ne shugaba." Shugaba ce, "To kafin ta dawo ya kamata mu yi abin da ya kamata." Haka kuwa aka yi. Shugaba saboda tsabar jarabansa da nacinsa, ko jakan makarantar ma, ko jakan ofis nasa ma bai gama cirewa ba, ya jawo sista ya rungume ta, suka tsaya a tsakiyar falo suna rungume da juna. Shugaba babu abin da yake illa kallon Tantsa-tantsan ɗuwawuwanta nan yadda suke kaɗawa suke wani rawa kamar wasu mazari. Haka ya sa hannunsa mai tarin albarka ya ci gaba da faman shafa mata ɗuwawuwanta nan. To ɗuwawuwanta nan yana ta faman shafa mata su yana lallatsawa. Ita kuwa sista tana jin wani abu yana wata wani zuzzuɗa a ɗuwawuwanta nan. Ƙara leƙowa ya ce, "Wannan ɗuwawunkin nan fa akwai sai wani rawa suke yi." Ta ce, "Shugaba, kai dai ka bari kawai. Ai ni ma kaina wani lokacin ne in suna rawan nan sai in dinga jin wani kala a jikina." Ya ce, "A ai ke ɗin ai sai a slow." Shugaba bakinsa ya saka mai tarin albarka ya ci gaba da faman kissing na bakin sista, yana tsotson wannan ɗan ƙaramin leɓɓantan nan, yana tsotsa yadda ya kamata. Jan bakin da yake bakinta already ta riga ta goga ma shugaba a bakinsa. Hannunta ya kama ya ɗaga, ya sa hannunsa a hamatanta yana mata jagwalgwale. Ita ko sista haba dariya ƙyal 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 take saboda yadda shugaba yake mata abubuwan nan, tana jin daɗi sosai matuƙa gaya. Haka shugaba ya yi ƙoƙari ya ɗaga ta, babu inda ya ajiye ta sai cikin ɗakinta wanda aka ware mata, saboda baya so su je ɗakinsa ko kuma ɗakin matansa, amma ya kai ta ɗakin ta da aka ware mata. Nan fa shugaba ya ci gaba da faman raba ta da kayan jikinta. A haka daga bisani suka faɗa kan gado suka mannu da juna yadda kowa ke jin ɗan uwansa a jikinsa sosai. Kowa jarabansa, sha'awansa, sai faman ƙoƙarin tashi yake yadda ya kamata. Haka shugaba ya ci gaba da faman yi mata abubuwan da sha'awansu gaba ɗaya zai tashi, yana faman tsotson nan, ya lashi nan, ya tsotsi nan. Bata yi abu ne ba sai ji ta yi wutsiyansa ya tashi ya yi gal. Ta ji ya tokare ta, hannunta ya kama ya ɗaura a kan wutsiyansa. Ta zaro ido ya ce, "Ya kika ji? Kayan aiki ko ya tashi?" Ta ce, "Shugaba kenan, wallahi kayan aiki ya tashi ya tsaya wani galfa." Shi Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa 'yan mata masu buƙatan ɗa namiji, yana da kyau ku yi aure. Maganar shan lemun tsami, shan wani abu, shan magani Islamic chemist wai saboda sha'awan ku ya kwanta, wannan duk ba shi ba ne. Ki yi aure hajiya ta. In kika yi aure, duk abin da kike da buƙata wajen ɗa namiji za ki samu. Wannan shine iyakacin abin da zan iya gaya muku. Kar ku yarda da wani kewaye kewaye. Duk burinki, duk abin da kike da buƙata a duniya bai wuce aure ba, saboda aure shine darajanki, aure shine cikon kamalanki, aure shine cancantanki na cikan ƴa mace mai daraja, mai iko, mai kuma matsayi a rayuwanta. In ba aure kika yi ba, duk abin da zaki duk shirme ne, duk shirme ne. Wannan maganin duk ba zai muku ba. Sannan ku daina ba ma mazaje kawunan ku suna muku abin da kuke da buƙata saboda kun ƙi yin aure, saboda kun san zina babban laifi ne sosai matuƙa gaya. Dan Allah ku dinga yin abin da ya kamata. Mutane na mutanen arziki. Na gode sosai. Daga ni naku ɗan Bello. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa group na ƙofa a buɗe yake ga mai buƙatar shiga sai ya magana domin a sa shi a cikin group ɗina na littafi. Na gode sosai. Ga namba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai, na gode matuƙa gaya. Omo mashi